Ba NEPA, ba NITEL, ba security, ba education, ba komai, sai mutuwa, sai kisa, sai fyaɗe, sai cocaine, sai miyagun ƙwayoyi, sai duk abin da baka tsammani na daga rashin zaman lafiya da annoban mutuwa. Saboda haka mutanen guda biyu ina da hope a kansu, ina kira gare su, kuma ina fata a taya ni kira gare su, ina fata kuma su taya na amsawa tsakaninsu da Allah, su zo su nemi duk iri-irinsu, kamar da ke fatan irin su Nuhu ba, irin shugabannin SSS, DSS na yanzu, su nemi iri-irinsu su zo mu ga duk irin abubuwan da yake akwai, ta hanyar lallamin da lumana ne, ta kowace hanya ce, tunda Allah ma da ya aiko annabi cewa id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka cikin hikima da kyakkyawan lafazi. To a yi musu hikima da kyakkyawan lafazi, in sun ki kuma ta ina za mu fara, maimakon mu jira mu ce sai Allah ya sako mana da annoba da za su shafe mu gaba ɗaya, da su ne suka yi mana laifin da mu da ake wa laifin. Ya kasance a wannan lokaci suka nemi to su taimaka masa a kwato kuɗaɗen nan, suka ce a'a, ba haƙƙinsu ba ne, shi a ƙasarsu shi ne zai samar da mutane za su yi abu ne ita ya a samu suwaye za su. Aka nuna masa Interpol, International Police, su wajen 100 da wani abu 'yan Najeriya. Aka rinka bi masa, ana bin daki daki daki, har aka zo kan Nuhu Ribadu. Aka ce shi wannan ina daga cikin wanda su iya, in ka ba shi dama zai iya karɓo wayannan kuɗaɗe. Aka zo shi Nuhu Ribadu ɗin nan ya zamana wato bai san ba Obasanjo ba, Obasanjo bai san shi ba. Aka nemo shi ta hanyar tsari na mulki, aka ce ga irin aikin da ake so ya zo yi wa ƙasa, ba Obasanjo ba, al'ummar ƙasa da ƙasa. Ya kasance ya ce to a takarda fa, na takarda aka bashi a rubuce, aka ce gashi gashi gashi, ba wani abu ma wani abu ne ba, saboda shi ina gaggawa ya samu dama a zo a karɓi a gurin ƙasashen duniya, shi ma ya zama daidai da kowace ƙasa. Ya ce to wannan tsari da irin wannan aiki ba zai yiwu ba sai in an yadda ba za a yi wani shishigi ba, interference, kuma za a ba da dama na information, duk inda muke buƙatar mu san wani abu za a ba mu dama mu je mu nema mu sani. Duk aka ce an yadda. Aka ba shi dama shiga Central Bank yi binciken duk da yake buƙata, ya je NNPC ya binciken duk da yake buƙata, ya je duk bankunan da muke mu'amala su a duniya yi binciken duk da yake buƙata, duk 'yan Najeriya suke da kowace irin kadara da kowane irin dukiya a ko'ina a Najeriya, a duniya, duk yi binciken isa duk abin da ke buƙata. Ya zo ya ɗauki ya tara 'yan jarida, ya nuna musu, ice gashi duk local government chairman ɗin 774 da ake da su a Najeriya barayi ne, ga shaida. Ya ce gwamnoni 36 barayi ne, ga shaida. Shugabannin ƙasa tsofaffin nan barayi ne, ga shaida. Duk ya faɗi irin abubuwa, ice lokaci yake jira kawai ije ya kai su ƙara kotu. Ya kasance sai da aka yi nisa, ɗaya daga cikin gwamnonin ya ɗauki dala miliyan 15, dala miliyan 15 ya kawo wa Nuhu Ribadu, ya ce gashi ina so da Allah ya masa asiri. Nuhu Ribadu ya ɗauki kuɗin nan kaco kan dala miliyan 15, ya je ka Central Bank aka ba shi tala. Ya zo ya sake kiran yan jarida, ya sake ɗagawa, ya ce gashi na ce muku gwamnonin nan da duk mutanen da na lissafa ɓarayi ne, kuna ganin kamar tatsuniya. To ga wani gwamna ni ban san shi ba, bai san ni ba, ban siyan masa da komai ba, bai bani, ban ba shi ajiya ba, ba dangin iya bani ba, amma ga shi ya bani dala miliyan 15 na menene? Kuma wanda zai iya ba da kyauta ta dala miliyan 15 ga wanda bai sani ba, nawa ike da shi kuma ya aka ya samu? Amma saboda ƙungiyar asiri duk alƙalan ƙasar nan suka wanke wannan gwamna. Nuhu Ribadu bai tsaya a nan ba, ya kama 'yar Obasanjo Iyabo, tana Senate. Shi Obasanjo ina mulki da ya naɗa shi shugaban EFCC. Kama ɗan baban gida Muhammad, wanda baban gidan nan da shi da Salamu suka fito da Obasanjo da kurkuku da aka ɗaure shi rai dare akan cin amana ƙasa. Amma ya kama ɗansa duk ya kulle su, ya rufe ƙofa, ya kashe waya don ka a nemi beli. To Allah sa ina da ransa. To yanzu an sami minista a lokacin Buhari mace, ministan kuɗi, ta ce
Zainab kenan.
Duk kuɗin da ake samu na mai, 95% ko fiye, jigajigan gwamnati ne suke sacewa tare da sojoji da 'yan sanda, ba a ce da DSS ba. To kaga sai misali su ma za a samu mutanen kirki a cikin su, kamar da ke gaya maka, in lalacewa duniya ba a rasa na Allah. Wannan tun ya maka drive ne, ba wai dogon tarihi nake so ne akan kowace abu da farko ba, amma ina nuna maka ne ga irin yadda Allah yake ikonsa da buwaya tasa. Idan Allah ya nufin mutane da alheri, to ko mutum yana so ko ba su, sai kawo gudunmuwa. Balanta ina so ya kasance wato aka zo kuma ni ɗin nan na taɓa gaya wa rukunin su da suka yi mulkin nan, tunda sun nemi in shiga cikinsu, sun nemi in shiga cikinsu, Allah ne ya tsare ni. A lokacin Babangida an yi an yi a tafi da ni ta kan Maitama Sule, Allah bai yarda ba. An yi an yi a tafi da ni kan sakataren gwamnatinsa Aliyu Jama'a, Allah bai yarda ba. An yi an yi a tafi da ni a lokaci a tare da Abdulkadir Ɗan Tata, mai Ɗan Tata ɗin Sawo da suke tare da Babangida, duk Allah bai yarda ba, saboda Allah baya suna da irin wannan batakalar da ake ciki, wanda da ni ma wataƙila ina cikin mayamaya a cikin masu rijiyoyi mai a ƙasar nan, sai abin da hali. To Allah ya tsare, baya na cikin irin waɗannan. Ya kasance a halin wannan lokaci na nuna musu cewa ni abin da ke fata shine, tun da ike da abin da muka sani, 'yan kasuwa da suke fitattu a duniya, 'yan Najeriya, su ne suke da alhaki da haƙƙi su nemo abin da ake kira technical financial partners, a zo a basu alhakin wato haƙan mai da fitar da shi da kuma duk abin da ke akwai, a haɗa su da jami'an gwamnati su riƙa kula da haƙƙin gwamnati ta hanyar haraji da sauransu, su kuma su kula da haƙƙin ƙasarsu da kansu, su kuma can su nemi irin ɗan abin da ke akwai na daga abin da suka saka na daga jari da ribarsu. Na ce to abin da nake so da kotun da ku yanzu kun karya wannan tsari da matsayin soja da bulki, duk wanda ya mallaki rijiyar mai a cikinku, ku yi ƙoƙari ku haɗa kawunanku, ku zo ku ce gashi, in ba za ku ɗauki abin ka cokan ba, ko ba za ku ba fiye da rabi ba, to aƙalla daga rabi a fara. Ku ce duk abin da kuke samu, rabi za ku aje shi a wani asusu ƙarƙashin kulawar waɗansu amintattunku da ake kira wato gidauniya. Ku kafa gidauniya da kanku ne, mu mutanen da ku amince, in ba ku amince da gwamnati ba, dan kar ku zo ja ya faɗo ja ya ɗauke kun an kwato a gun ɓarayi, ɓarayi sace. Kamar yadda aka samu su Buhari da Mamman Daura da shauransu, suka zo suka ci gaba da abin da ya ɓaci a baya, suka yi nasu ɓatan. Ya kasance a cikin sojojin nan wani ce to ai a cikin waɗanda aka ba rijiyoyin mai ma akwai wani in baban gidan ya buga masa waya baya ɗauka, kuma farar hula fa yake min waiwaye a kai. Kuma ni shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma na yi fa, kuma duk bala'an da suka shafe su ne ike cizo na, saboda ina cikin tsarin su, ina cikin shugabancin da suka ɗora min. Ko kaka wata masifa ta same su, sai rinka jin ni ta sama. Dan me nake da shi compare da abin da suke da shi, irin su Isa Rabi, su na Baba da Masi, su Baba Ila, su Baba da Bego, su Amin Dan Tata da shauran makwatanta irin su. Su suka sani a gaba. Kuma na san irin bala'in da suke shiga a cikin irin wannan bala'i da aka shiga, musamman da aka fara wato ciwo bashi da sunan World Bank loan da IMF loan da London Club da Paris Club da masifu iri daban-daban, aka riga devaluation na ana rusa darajar naira. Wani shi ne sha faɗa cewa za zo zan siyi abu na za a buɗe mu letter of credit ake cewa confirm irrevocable letter of credit. An zo za a siyan mu da dala 1 naira 1, bacin na sa hannu kayan miliyan 10, na ba da miliyan 7, an cika miliyan 3, sai an warware zan biya. An zo na sa hannu confirm irrevocable, ba da iko zo ce na fasa. Yan awanni da tafiya ta an bugo mawa an ce ai yanzu yanzu ne shugaban ƙasa na soja ya ba da umarnin cewa dalar nan ake cewa dala 1 naira 1 ta koma dala 1 naira 4, kuma it was immediate effect.
Nan take kenan.
Saboda haka ka gaya min, mutumin da na haɗa miliyan 10 da kyar da bashi da kadara, ya zan je in nemo miliyan 30? Kuma in LPO da aka bani akan miliyan 15, ina muna samu miliyan 5 ko 4 ko 3 ko wanda abu dai ya kasance abin ya zama haka.
Ya zan je in sa su ninka farashin da suka yi min sau huɗu? In ma su kaya ne suke shigowa zan siyar a kasuwa, ya zan sa kasuwar ta ninka farashin sau huɗu in samu riba? To kaga tun daga sanan na san cewa na tashi daga aiki. To kuma waɗanda suka riga ni tashi daga aikin, wani suka fi ni dama irin wannan, akwai masu masana'antu, akwai mutumin da yake na san ina da majema ta biliyoyi a za a kira a halin yanzu. Ya kasance ya zo ina ofis ɗina a Beirut, daga shi sai takalminsa a ƙafa, ba ko abin hawa, an ƙwace masana'antar kuma banki tana bin sa ragowar bashi. To duk fa irin wannan sun zauna, mun zauna tare da su, duk suna ƙarƙashin shugabancin da na yi. Kuma na san irin bala'in da Amin Ɗantata ya shiga na masifar da aka sa shi tilar wasu masana'antunsu, kamar yadda ƙasar babu KTL, babu UNTL, babu Arewa Text, babu komai a Najeriya yanzu. Ba NEPA, ba NITEL, ba security, ba education, ba komai, sai mutuwa, sai kisa, sai fyaɗe, sai cocaine, sai miyagun ƙwayoyi, sai duk abin da baka tsammani na daga rashin zaman lafiya da annoban mutuwa. Saboda haka Allah ya taimake mu, har yanzu Aminu Ɗantata ina da rai, kuma ya fito fili ya yi tayin cewa idan shugaban ƙasa kasancewarsa ɗan kasuwa ya yarda yi amfani da sunan shi ɗan kasuwa ne, abin da ya mallaka a ko'ina a duniya zai dawo da shi Najeriya in ya yarda da ita. Ba wai ba gwamnati ba, a matsayin tasa ya ce shi ma duk abin da ya mallaka a ko'ina a duniya zai dawo da shi a zauna a Najeriya. Saboda tun da shi ne mai samar da tsaro, to ya samar da tsaron, tunda yawancin mutane da suke kwashe kuɗin ƙasar nan da sunan shugabanci sun je ƙasashen duniya sun ɓoye a can. Kuma mun tambaye su mun ce, me yasa kuke kai wata ƙasashe? Sun ce ai can ya fi tsaro. Suka zo, amma muna zaune da su a nan da babu tsaron, da su da iyayensu da iyalansu da ƴan uwansu da abokansu, duk mutane suke so a cikin rashin tsaro, kuma su ya kamata su samar da tsaron su ki ko suka kasa. To saboda haka ake ta yin wannan. Kuma wato educationally muna da Professor Ango Abdullahi na Zaria, wanda yake tsohon vice chancellor ne na Ahmadu Bello University ta Zaria, kuma professor ne na agriculture. Kuma na gaya maka ni na yi shugabancin 'yan kasuwa ne da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano, wacce ita ce commercial nerve center ta Afirka ta Yamma. Saboda haka mutanen guda biyu ina da hope a kansu, ina kira gare su, kuma ina fata a taya ni kira gare su, ina fata kuma su taya na amsawa tsakaninsu da Allah, su zo su nemi duk iri-irinsu, kamar da ke fatan irin su nuna ba irin shugabannin SSS, DSS na yanzu, su nemi iri-irinsu su zo mu ga duk irin abubuwan da yake akwai ta hanyar lallamin da lumana ne, ta kowace hanya ce, tunda Allah ma da ya aiko annabi cewa id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka cikin hikima da kyakkyawan lafazi. To a yi musu hikima da kyakkyawan lafazi, in sun ki kuma ta ina za mu fara, maimakon mu jira mu ce sai Allah ya sako mana da annoba da za su shafe mu gaba ɗaya, da su da suke mana laifin da mu da aka yi wa laifin. Shi ne ke ta fatan cewa yanzu lokaci ya yi da za mu zo mu wani, maimakon mu bar 'yan ta'adda ko masu rashin haƙuri a cikinmu su riƙa zama 'yan ta'adda, su zo su riƙa yin barazana da rayuwar kowa da komai, a rasa ta inda za a ɓullo lamarin ya zo ya gagara gyaruwa. An bar Allah, Yahudun ma ba a iya tsayawa a kansa ba, an wuce shi akan lalacewa.